Shine alƙalin kansa. Gwargwadon kimar Annabi alaihi a zuciyarka shine gwargwadon kimar ka gurin Allah subhanahu wata'ala. Ai kowa shi ya san me yake ji, kowa shi ya san me yake ji. Abu ne a fili ai. Yanzu wanda na ba mu labari cewa babanmu Shehu Man Tijjani Ibn Usman na 'yan mota, haga ai mace ce wacce take sayan rigima da kuɗinta, da kuɗinta take sayan rigima. Idan ta ji ana rigima kai sako-sako sai ta ce sayar mun, ta ɗau kuɗi ta baka ta tafi ita a yi rigimar da ita. Sannan sai ta ji wata tana cewa kaga wance ta karɓi kuɗi na bata biya ni ba, har yanzu ba ban kuɗi na ba. Sai ta ce a ina ne, faɗa min nawa ne kuɗin. Ta faɗa ce in wa kuɗin ki kaya min gidan sunanta kuma wace ce, zan je in karɓi kuɗi na. Sai ta shirya ta ɗaura ɗamara ta je ne ta saba a je a yi doke-doke da ita a duk abin da tana shiga unguwar, ina ne gidan wane, gidan su wance. Wacce ta fara tambaya sai ta ce Sidiya, sai ta ce Sidiya, ta ce to na yafi ko gidan bata je bace tunda na biya kuɗin shi kenan tafi, amma ba zan ka ba in dai jinin Annabi ce san ba yanda za a yi ne wani abu da ita. Sai ta haƙura. To Shehu ma Tijjani ana zaune kamar aka ana karatu, lokacin in ya tuna ta sai ce wanda yake son ya je ya gaida mai ƙauna Annabi zai zo ya raka ni in je in gaishe ta. Shine kimanta Annabi alaihi salam, kimanta Annabi alaihi salam. Sannan mai sunan ba wasa a kansa, ƙaunaka da shi za ta sa ka girmama wannan suna nasa alaihi salam. Malam Atamma Allah ya ji kansa, muna yara sosai, in ya ji ka faɗi suna Muhammadu ka faɗi wata kalma, in babba ne sai ya fito ya ga maka daga yau cire masa wannan suna in ɗanka ne. Ya ta faɗa ce ba a wulakanci ga wannan suna, ganin girma ne. Akwai Alhaji Hamma a nan unguwar shi, Allah ya ji kansa, ‘ya'yansa su Hamisu ɗin nan haka ya taɓa mun. Da la'asar muna zaune ƙofar gidan Hajiya Gwamma, akwai ƙaramin yaro sunansa Abubakar, ina yi masa wasa ina ce kamo shi nan, kamo shi nan. Alhaji Hamma yana gefe ɗaya sai ya taso sai ce mai wannan suna a gurin Annabi su za ka yi wa wasan kamo shi? Sai ba a yi wa Annabi haka alaihi salam, kar ka kuskura. Sai dai in ka same shi ka dinga ce masa ana nan ana nan, sai dai kai mara wannan ma kar ka ce kamo shi nan, saboda girmama Annabi alaihi salam. In malamai za su fassara tsawon Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, an san gajere ne, ba sa faɗa sunan da Bahaushe yake faɗa wa mai wannan tsawon. Idan mutum ya zama baligin mutum magidanci amma tsawonsa bai fi na a zaune ba, sunansa da Hausa wada. To lai dan Mas'ud radiyallahu haka girman sa yake, amma ba a fassara shi da wannan kalmar, sai da a ce mai tsawo kamar babban mutum daga zaune, saboda Annabi alaihi salam kada a taɓa mutuncinsa alaihi salam. Abbas radiyallahu anhu shine dan uwan mahaifin Annabi alaihi salam, ya musulunta yana tada Annabi, amma ran da aka taɓa tambayarsa da kai da Annabi alaihi salam ya girma wani, sai ya ce Annabi alaihi salam ya girme ni amma an riga haihuwa ta kafin shi. Saboda waccan kalmar akwai rashin girmamawa a ciki. To da haka ake wa Annabi, sai Allah ya ga waɗannan to shine zai kimanta ka. Amma ka ɗauki abu kara zuba ba ka ɗaukan sa nauyi, ina akwai wanda baya taɓa baka, saboda Annabi alaihi salam taɓa riƙe baka, ko yaushe zai ɗau baka sai ya alola. Akwai wani sahabi, ina jin Abdullahi bin Huzafa Sahami, an ce yana da kama da Annabi alaihi salam. A bayan Annabi alaihi salam sai na Abubakar yana khalifa, sai aka ce zai zo Madina. Ran nan ba a aiki ba a gwamnati, saboda zuwa kawai a tare, saboda kamarsa ta Annabi alaihi salam, komai aka dakatar da shi. In aka ce Annabi ya faɗi kaza, to an gama da wannan, kowa sai ya yi. Amma ya faɗa A yi tawili a ce ba za a ji ba ko kaza ko kaza, ba maganar imani. Kamar yadda yanzu ake ciki, ake cewa 'yan mata ko iyayensu suna fama da su sai sun ɗora gashi wa rasa da za a yi da su. Ba annabi sai ya ce Allah la'anci wacce ta ɗora. In akwai imani an san darajar wannan annabi, akwai wanda zai wannan abu? Yana cewa ya yanke hukunci sai kowa ya yadda. To shine dan abin da zan iya faɗa maka dangane da wannan. Haka ake. Eh, haka ake. Mutum sai ya samu tarbiyya cewa haka ake wa annabi alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya shafe shi sai kaga girman sa. Haka zaka ga girman Madina, haka zaka ga girman Makka, haka zaka ga girman wanda yake da ruwa da annabi alaihi salatu wassalam. Haka ake. Eh, da kuma sa sunaye na abin da ya shafi annabi alaihi salam da zuri'ar gidansa, shi ma ganin girma ne da ƙauna. Amma da mutum ya ce ai sunayen wa'annan sun zama tsofaffin sunaye, sunan mutan da ne, to makaryaci ne wajen ƙauna. Da yanzu kuma haka ake ta yi, sai suna mai sarke shi ake so a sa, za a burge mutane. Amma sunan 'ya'yan gidan annabi su ba sa cikin wanda ake buƙata a yau, sai wanda Allah ya taimaka. Eh, sannan kuma ganin girman dai, kaga da mai suna Fadima a ƙasar Hausa sunanta Binta, ma'anarsa binti Rasulullahi sallama. Ita ma Bintan ba a iya faɗa. In an tambaya wani sunan ne sai a ce sunan yar ma'aiki ne, saboda girmama annabi alaihi salatu wassalam. Eh, rajana ita ce ake giwar mata. Ita kuma Aisha ana ce mata Indo, wato inda so da ƙauna suke, shine ma'anar Indo. Eh,
ce ta annabi.
Ta annabi ita ma Fadima ce. Eh, mai suna Amina kuma tako tako, ba wanda ba shi da ruwa da ita, shine ta kowa, kowa ta amfane shi, wala musulmi wala kafiri wala kirikiri, ya za faɗan da iwa duniya rana, kuma a kiyama shi zai ta halitta rana, shi yasa ake ce mata tako ta kowa. Ƙasar Hausa ma nan Bahaushen mutum mutum ne mai hankali mai abu. Yanzu lalacewa muka yi, ba mu ɗauki abin da Bahaushe yake kai mai kyau ba, kuma an ɗora ma kaka muna ta cutuwa ba mu sani ba, muna ba mu sani ba. Shi ma ta faɗakar da ne ganin girman annabi sama, shi ma akwai maganar wato hadisinsa alaihi salam. Idan ana karanta hadisin annabi alaihi salatu wassalam, shi ma shuru ake. Imam Malik baya taɓa faɗa kalma ɗaya ta hadisi sai ya tabbatar Madina ta yi shiru. Ya ce baya haɗa kalmar annabi sama da hargowar gari, sai ya ji tsit sannan ya faɗa. In ya ci kenan. Kuma in za a karɓa sai an girmama. Akwai ran da wani ya zo a Madina ya tsuguna yana tambayar hadisi, ya ce waye wannan zai wa hadisin annabi sun wulakanci? Ya ce aje a yi masa bulala 10. Sai aka ce masa alkali ne, ya ce shi ya fi cancanta a ladabtar, in dai akan annabi ne alaihi salam, shi ya fi cancanta a ladabtar. Alkali aka je aka yi masa, zai ce ina ma, sai kuma ya bashi hadisi 10, ya ce ina ma imamu zai kara mun 10, ya kara mun hadisi 10. To haka suke yi. Akwai ran da izo yana karanta wani hadisi mai tsawo, sai kunama ta saɗaɗo ta dinga harbinsa, ko ta bai ba, saboda yana ganin in ya yanke hadisin saboda wannan bai kyauta wa annabi alaihi bai ladabi ba, sai da ta yi masa harbi 16, sai da ya gama wannan hadisin sannan aka komo ta ita kunamar aka yi ta kanta, kuma aka duba ya masa magani aka kashe ta. To haka yake, girmamawa ce wannan. Da wanda ya shafi Allah haka yake. Akwai wani bawan Allah a nan Kano, babba ne, ya taɓa yin deputy gwamna amma ya rasu. Shi ma lokacin yana sakandare abokansa suke gaya mun suna makaranta, shine ladanin makarantar. Da asuba yana kiran sallah, tun da ya fara kiran sallah kunama take harbinsa, amma bai yanke ba sai da ya gama, saboda kai yau Allah ba daidai ba. To wannan shine girmama Allah. Dukkanin ku nan kun san shi, amma ya rasu. To haka ake yi, shine girma, shine wato yi wa annabi sun abin da ya kamata a yi. Eh, da abubuwan hanyoyin suna da yawan gaske, suna da yawa. Eh, wanda ya shafi annabi sallallahu alaihi janibin nan ba kankane ba ne. Imam Malik ba akwai wanda ya zo ya masa duka ba, sharifi ne, ya dinka dukansa sai da ya samu lahani hannunsa daina aiki. Khalifa na lokacin shi ma sharifu ne, Banil Abbas, ya ce sai na ɗaukan maka fansa, sai ce ba ni ba.
Ce tun daga ran da ya zo to ya daga bulalar kafin ma ta je jikina, na gaya wa Allah na halitta masa jikina, ba na neman komai a gurinsa a lahira, domin zan ji kunyar annaba sai ce jininsa ya mun wani abinci na neman haƙƙi gobe kiyama gaban Allah a kansa. Annaba sai a gurina ya fi haka, sai ce ya bar masa. Ya ce da riba ba abin da za ka yi dole ka haƙura, haka kuma aka ƙyale shi. Haka ake. Amin. Kuma to a yanayi dai ya zama abin da ya zama, amma annabi sai mai kimarsa ta wuce inda dai ake tsammani. A gurin al'ummar da annabi suke da kima ba ƙaramin abu suke yi ba, ba ƙaramin abu ake ba. Amma yanzu zamani ya zo komai ya sani, sai wanda Allah ya taimaka, Allah ya sa yake da wanjin wani abu yake ganin girma, amma ba irin wannan ba shikenan. To da haka mutane sun zama dukkan su kamar angalala, ba su da nauyi saboda annabi su ba shi da matsayi a gurinsu. Abin da ya shafe shi ba ruwan kowa da wannan, ya faɗa ba mai ɗaukan wannan maganar da kima. Shi a kan kansa wanda yake jin nauyinsa alasa, wanda yake ganin wanda ya danganta da shi, shi ma yana da kima ya girmama shi, ba ruwan mutane da wannan. Babu abin duniya ma yanzu ya tsone wa mutane ido. Yanzu sharifi ya je gurin mutum ya ɗauko na bai bashi, gobe koma sai fara zage-zage, shi wannan sharifan sun fi da namun mutane. Idan za a cika duniya da kuɗi, dala Amerika a dinga ɗaure ta rafa rafa sai ta cika duniya. In ka ɗauka ka ba sharifi wani abu ka yi, ba abin da ka yi. Man yashkurullah yashkur awwali ya taza wa dini fi baitihi kanna lahul umamu. Wanda duk ya gode wa Allah gidansa zai godiya, domin addini daga gidansa aka samu. Daga gidansa aka samu. Ka gani? Saboda haka duk abin da ɗan adam zai yi ba zai iya biyan annabi alaihi ba wanda zai biya annabi alaihi abin da iya a duniya gaba ɗaya. To wanda ya shafe shi dan kai wata hidima ba abin da kai baka tsina na komai ba akan muƙabalin abin da annabi sai baka isa ba. Sai ka bayar kuma kana jin kunya cewa ni na yi amma ban ba ni da abin ma da zan musu. Ka kankanta abin a zuciyarka ba ka ga girman abin da ka mallaka ba, kana musu wani gori kana kwakwara, kai waye? To yanzu abin ya zama sai a ce ma ƙarya ake ba a ba ma da su. To mu iyayenmu da kakanninmu sun ɗora mu akan ko Hassan da Usaini ne kai ne Hassan, wannan Usaini tare aka haife ku. In Usaini ya ce shi sharifi ne aka ce ka yadda. In an tace sharifin ne kayi na kayi muwafaka, in ba dace sharifi ba ne Allah ya ga girmamawa ka da Annabi alaihi salam, shikenan. Amma ka tsaya kana ja baka girmama Annabi alaihi salam. Haka ake. Allah ya taimake mu da mana mafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.